Ke cikin wannan shirin.
To, bismillah, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To, alhamdulillah biliya, yau na zo da ɗan wani ƙurya-ƙuryan bayanai kaɗan, ba masu yawa ba kuma a kaina. To, farko alhamdulillah, farko dai kowa ya san cewa ina takarar ciyaman na Nafaɗa Local Government a kuma ƙarƙashin jam'iyya mai albarka APC, jam'iyyar mu. Kuma bisa wasu shawarwari da zama da kuma mutuntawa da darajawa wanda mai girma gwamna ya mini, ya kira ni muka zauna muka ɗan ɗauki tsawon lokaci muna shawarwari na yadda za a tafiyar da harkokin siyasa da kuma abin da ya shafi harkar Nafaɗa da kuma abin da ya shafi harkar ita siyasar kanta a garin Gombe. Muka zauna da shi muka tattauna muka yi abubuwa da yawa, sai na ga cewa akwai wurare waɗanda sun fi mini akan turbar da nake a yanzu.
Kamar ya kenan?
Eh, abin da yake faruwa shine na janye takara na ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Nafaɗa da nake yi.
Ka ce ka janye takararka ta shugabancin neman shugabancin ƙaramar hukumar Nafaɗa da kake yi. Mai sauraro zai mamaki matuƙa ya ga cewa Honorable Khalid Nafaɗa ya shine shigo da cewa kamata ya ba matasa dama su shiga takarar nan, kuma a ce an ji cewa ya janye, abin mamaki ne.
Eh, to abin da yake faruwa shine kar ya zamto abin mamaki. Shi yasa na san cewa zai ba mutane da dama mamaki, shi yasa na ce to zan fito na yi bayani a kai kuma zan fito na yi magana a kai. Abin da yake faruwa a nan shine a koda yaushe duk abin da yake nema to ka dinga neman alkhairi ga rayuwarka da kuma rayuwar al'umma waɗanda za ka iya ba wa gudumawa daidai iya yanda Allah ya fore maka bisa kuma yanda za ka iya yi. To ka ci gaba da neman alkhairi a rayuwar gaba ɗaya, ka ci gaba da neman alkhairi ga rayuwarka, ga rayuwar al'umma, tunda dai kana yi don al'umma ne. Ta da haka na janye ne bisa ciyaman ɗin ƙaramar hukuma da nake nema. Yanda muka yi magana da ni da mai girma gwamna, ya ce mini akwai wuri guda biyu wanda sun fi mini ciyaman ɗin ƙaramar hukuma da nake nema. Kuma da muka zauna ya fayyace mini yanda abun yake, ni kaina na zauna na yi tunani na yi nazari, na ga waɗannan wurare guda biyu da ya min magana a kansu sun fi mini ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Nafaɗa. Domin wuri ne da zan iya ba da gudumawa akan harkar abin da ya shafi matasa, kuma akan harkar da ya shafi idan akwai ɓarna a gyara. Idan ina ciyaman ɗin ƙaramar hukuma kuma wannan ba zai yiwu ba, domin akwai wakilci a kaina na al'umma. Amma kuma waɗannan wurare guda biyu zai kasance wakilci ne akan waɗannan ɓangarori nawa, abin da na ƙware a kai da abin da kuma na iya a kai. Duk da ma na san cewa shugabanci na ƙaramar hukuma na iya shi, shi ma da yardar Allah, kuma na san cewa zan zamto ƙwararre a kai, kuma ni ma ƙwararre ne idan na samu. Amma kuma wannan wurin ya fi mini ciyaman ɗin ƙaramar hukuma.
Wasu za su ce ko da Honorable Khalid Nafaɗa ya hango cewa wataƙila idan an buga zaɓen nan zai iya shan ƙasa ne ya sa ya janye wannan takara tashi.
Abin da yake faruwa shine ai ba zaɓe ba ne. Abin da nake nufi da ba zaɓe ba ne shine ba ana duba cancanta ba ne, ana kuma duba dacewa, bayan nan kuma ana duba shin me kai, wani guduma ka ba jam'iyyar. A duk cikin 'yan takarar da suka fito akwai wanda ya ba da guduma da na bayar ne? Ai babu wanda ya ba da guduma da ya bayar. Idan ma aka ce za a zauna a yi magana, ba ma sai an tattauna ba ai. Kowa zai riga, kowa na san cewa zai ce a bawa Khalid. Ba ma sai an kai ga wai a'a wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce ba, a'a. Idan cancanta ne da dacewa, bana neman kujerar nan da kowa. Amma kuma a kullum ka ringa nema kanka alkhairi. Bayan kuma kana nema kanka alkhairi a koda yaushe, ka duba abin da ka ƙware a kansa wanda ba koyansa za ka yi ba. Wannan yana daga cikin dalilan abin da ya sa na janye.
Wataƙila yanzu kenan za a ce Honorable Khalid Nafaɗa zai bi bayan dattawan da a baya ya ce bai kamata a ce su ne suke mulkar a ƙananan hukumomi ba.
Mace dai mai ciki ai, ba a isa a ce ma dattijo ba ko wani yaro, sai abin da jama'a suka aiwatar. Dan yanzu abu ne zaɓe na stakeholders. Duk wanda stakeholders suka kawo shi kenan, shi za a ba wa takara. To don haka ina kiran stakeholders da su duba Allah, kar su kawo son kai, kar su kawo son zuciya, su duba abin da al'umma suke so da tsakani da Allah su kawo, domin rage mana nauyi da yake kanmu akan wannan jam'iyya ta APC din. Domin akwai al'umma da yawa a kanta, akwai abubuwa da yawa a kanta, kuma ci gaba muke so a taimakawa al'umma, a taimakawa matasa, mata da maza, a kawo kuma ci gaba ga ƙasar gaba ɗaya. Don haka muka yi kira. Kuma da haka muna so duk wanda za a bawa ya kasance an tabbatar da yana da waɗannan qualities ɗin. Kar a kawo son zuciya ko son kai. Sannan kuma ina mai ƙara kira mai girma gwamna, a yi tankaɗe da rereya, a yi tankaɗe da rereya, a yi tankaɗe da rereya.
Kamar ya tankaɗe da rairaya?
Abin da nake nufi da tankaɗe da rairaya shine Baƙin haure waɗanda su dama fa burinsu mulkin suke so, ba al'umma ba ne a gabansu ba. Waɗanda su dama burinsu ya za a yi na gina gida ne, ya za a yi na sayi mota, ya za a yi na je Makka, ya za a yi na kai wasu Makka. To duk ya kamata mai girma gwamna ya duba irin waɗannan mutanen.
A cikin jam'iyyar ta APC kenan
A cikin jam'iyyar ta ai dama ai duk waɗanda suke neman shugabanci ai da yawa akwai irin waɗannan abubuwan ai. Yanzu kamar ni Khalid, ina neman shugabanci don mota ne, ko ina neman shugabanci don na gina gida a Gombe, ko ina neman shugabanci don na je Makka? Alhamdulillah, falillahi alhamdu.
Amma wasu za su zargin cewa anya ko dai ba dai kamar da ka faɗa in ka ce akwai wani alƙawari da mai girma gwamna ya maka na wasu ko wani gurare guda biyu da ake ganin kamar sun fannin kujera, kila wasu kuma za su ce a ba haka ba ne, kawai dai ko an dan baka wani abu ne domin a rufe maka baki.
Eh to ai kai baka san Khalid ba, ni baki na baya rufuwa ai. Ni ai ba a rufe mini baki, baki na kuma baya rufuwa. Idan ka ce za ka rufe min baki ba ka ɓata kanka lokaci kuma wahalar da kanka yake yi. Don bakin Khalid baya rufuwa. Saboda baki na ma baya rufuwan ne yasa na yadda da waɗannan zaɓi da aka bani, kuma na duba, na auna, na gani, na yi shawarwari, na ga alkhairi ne a gare ni. Kuma na ji daɗi bisa yadda mai girma gwamna ya mutunta ni, ya daraja ni, ya martaba ni. Ya kira ni na zo muka zauna muka tattauna ni da shi, kuma ya bani zaɓi. Ya ce idan ciyaman ɗin ƙaramar hukumar yake so Khalid, da yardar Allah zan yi iya ƙoƙari na za a baka. Amma ka je ka yi shawara. Kuma na je na yi shawara, na ba shi amsa. Yau ɗin nan maganar da nake maka, magana na yi da shi ne, sanda na yi magana da shi a wannan daren na yi magana da shi, shi yasa ma na fito na ce bari in zo gidan rediyo sanarwa al'umma. Jama'a, na san akwai masoya, akwai masu ƙauna. To kar ku ji da waiwai, ku yi haƙuri, a kullum alkhairi muke nema, kuma waɗannan wuraren za su fi mana alkhairi a gare mu.
Wani irin gudunmawa ke ganin za ka ba na wurare idan ka samu shiga cikin cikin su?
Eh to, Alhamdulillah, Allah ya kawo lokacin tukunna, Allah ya bamu. Idan Allah ya bamu, sai muka zo nan gaba sai ku mini wannan tambayar, ni kuma zan baku amsa da yardar Allah.
Yanzu za a iya cewa jam'iyyar APC ta yi rashin ɗaya daga cikin 'yan takararta a ƙaramar hukumar Nafaɗa, wanda kuma ake ganin cewa zai iya cirewa al'ummar ƙaramar hukumar Nafaɗa, kamar da ka faɗa bakin ka a baya cewa za ka cire musu kitse a wuta idan suka ka samu wannan dama.
To alhamdulillah, ba zai zamto haka ba, ba za a ce an yi rashi ba. Bisa yadda na zauna da mai girma gwamna, duk da ma dai mutane mafi yawanci suna cewa in dai ka zauna da mai girma gwamna, in kana za ka iya kunce na goye ka goye shi saboda an ce ya iya magana. To na tabbata ba hakan ba ne, kuma na tabbata wa'annan wuraren shi ma zai kawo ci gaba da yawa, ba ma iya yanki na Nafaɗa local government ba, gaba ɗaya Gombe State, duk abin da ya shafi harkar matasa. Kaga wannan wuri ne guda, mahaifata ne ita kaɗai za ta mora. Amma wannan wurare guda biyu da muka zauna muka yi magana da ni da mai girma gwamna, ina maka maganan gaba ɗaya Gombe State ne, da yardar Allah matasa za su mora sama da ƙasa in Allah ya yarda.
Yanzu a taƙaice za a iya cewa Khalid Nafaɗa zai bi bayan duk wanda aka ba takara a shugabancin ƙaramar hukumar Nafaɗa.
Zan bi baya. Duk wanda aka ce Allah ya bashi, za mu yi mubaya'a kuma za mu bi shi, sannan kuma duk abin da muka gani na shawarwari za mu bashi, duk abin da muka gani daidai ne, abin da muka ga ba daidai ba ne za mu yi magana. Wurin da ya kamata mu yi tambaya kuma za mu yi tambaya.
Kafin mu karkare shirin, ya kamata an san ka da yin gwagwarmaya kamar da ka faɗa cikin jam'iyyar APC. Me za ka yi bayanan dangane da ƙorafe-ƙorafen da ake wa jam'iyyar APC a jihar Gombe yanzu?
Kamar wani irin ƙorafi ake yi?
Ƙorafe-ƙorafen cewa ba a gabatar da ayyuka da kuma irin da rashin walwala da ake yi.
Eh, in ka ce rashin walwala, ana rashin walwala. Menene rashin walwala? Ai na mutane ne masu son kansu su kaɗai. Ko ba haka ba? Kansu su kaɗai, ba wai ƙasa ta ci gaba ba ko kuma al'umma su mora.
Kamar ya
Yanzu don Allah Biliya, tsakaninka da Allah, idan mutum yanzu ya zo ya ce maka Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya baya aiki, don Allah ya kamata ka sake bar wani tambaya, ko kuma ya kamata ka yadda da kalmar da ya gaya maka tsakaninka da Allah? Kai dan cikin garin Gombe ne, kana cikin garin Gombe, kana gari komai kuma ka san komai. Tsakaninka da Allah, duk surutun da za a zo a yi, za a yi ta surutu ne akan walwala. Ni ma kaina ko ina surutu akan walwala, akan abin da ya shafi harkan Gombe, ina surutu akan walwala. Walwala a ringa ɗaukan kuɗi ana bamu, ina wannan surutun ni ma wallahi, har da ni a ciki. Muna so a yi walwala. Domin a lokacin da giwa ta faɗi mun ɗauko wuƙaƙenmu mun kai fasu. Mun ɗauka za mu zo mu ta yanken inda muke buƙata ne, inda muke so. To shi ko mai girma gwamna bai yarda da irin wannan ba. Kuma shi babu wannan a gaban shi. Amma alhamdulillah, ko yanzu za mu yi alfahari saboda ya mana abin da za mu daki ƙirji, ya mana abin da za mu ringa bubbuɗe hancinmu, sannan kuma ya mana abin da ba mu ji kunya ba.
Kamar me
Abin da ya shafi harkar ayyuka. Ya yi mana abin da ba mu ji kunya ba, kuma ko ina ba za mu ji shakka mu fito mu ce 'yan jam'iyyar APC ba ne mu a Gombe, a ko ina za mu iya fitowa mu yi wannan alwashin.
Dama kuma wasu kallo suke a cikin gwamnatin jihohin Arewa maso gabashin Najeriya kamar gwamnatin jihar Gombe ce a baya.
Ta meye a bayan?
Musamman wajen gabatar da irin manya-manyan ayyuka da Misali, ana kafa misali da irin gwamnan jihar Borno da kuma gwamnan jihar Bauchi.
Kamar wa'anne ne manyan ayyuka?
An ga cewa cikin shekara ɗaya da 'yan watanni da suka kan karagar mulki, kamar sun gabatar da wasu manya-manyan ayyuka, kamar na gina asibitoci masu zaman kansu, misali wanda gwamnati ta gina ta fara kuma ta kammala su, da kuma samar da makarantu irin na firamare da sakandare.
Abin da yake faruwa shine, sai ka duba Borno nawa ake bata, sai ka duba nawa Bauchi ake bata, sai ka duba Gombe nawa ake bata, sannan kuma sai ka duba ka ga Borno bashin nawa aka bar mata, Bauchi bashin nawa aka bar mata, Gombe bashin nawa aka bar masu. Amma duk da hakan bai hana shi ayyukan ba, yana yi. A duk yanda ya zo ya samu yanayin, a kuma duk yanda ya zo ya samu gurɓataccen al'amurori ba yanda yake buƙata ba, amma yana ƙoƙarin sa. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Sai da interest namu na muna so mai girma gwamna ya ta mana. Ko ba haka ba? Dama ana sallah don lada ne. Ko ba ana sallah don lada ne? Mai girma gwamna zai taimaka min a lahira ne? Eh? Eh ba, eh ba na gaskiya ne mana. Zai taimaka min a lahira ne ko akwai abin da zai iya min a lahira? Akwai abin da zai iya min a lahira ne? Babu abin da zai iya min a duniya ne. Shine roman demokuraɗiyya fa. To da haka wannan ka alhamdulillahi ana magana akai, kuma ni ma ina magana akai, kuma da yardar Allah ya ɗauko hanyoyin gyara da yawa. Mu ɗan bashi ƙanƙanin lokaci ɗan kaɗan da yardar Allah.
Daga ƙarshe.
Daga ƙarshe, alhamdulillahi, ina yi wa dukkan al'umma godiya bisa irin gudumawa da tallafi da goyon baya da suka nuna mini daga irin harkar media da irin yadda suke ta posting ɗina, suke nuna mini so da ƙauna. Su yi haƙuri, mu ce mu ci gaba da addu'a Allah ya sa wannan abun alkhairi ne a gare mu, kuma Allah ya tabbatar da waɗannan wurare guda biyu da mai girma gwamna ya magana. Assalamu alaikum.